وفي نهاية.
To a dai ƙarshen lamari.
أيها المريد.
Ya kai wannan muridi.
لا تستطيع الامتثال ما قلت لك.
Ba za ka iya sadar da ababen da misali aka faɗan maka na dukkan wannan da gyaruwar rai da misali ɗaukewar siffa bashariya da ittisafi da siffa na kamala ba, illa
بصحبة الشيخ الكامل.
Sai shi muridi ya zama yana tare da shehi kamili, shine misali Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da na'ibansa da halifofinsa.
الواصل.
Wanda shi shehin ya zama wasili, ma'ana wanda bai san Kano ba ya za a yi kai ka Kano, ko wanda bai san zaƙin rake ba ya zai faɗan maka zaƙin rake? Wanda shi yasa zaka ji Bahaushe ina karin magana yi kan ce da dafa da suya labarin wuta suke ji. Ko in kana son ka ji haƙiƙan labarin wuta, wa za ka tambaya? Ya ce ka tambayi gasashe ka sha labari. Na'am. To da haka misali wanda ya zama lam yakun wasilan lan yuwasila ahadan, duk wanda bai zama wasili ba, ba zai iya sadar da kowa ba.
العارف.
Haka ne ya zama arifi, man lam yakun arifan la yatasabbabu li ma'rifati ahadin, wanda bai zama masanin Allah ba, shi ma ba zai zama sababin wani ya san Allah ba, saboda misali abin da baka san shi ba ne, ya za a ka nuna ma wani shi? Na'am.
المتمكن في المعرفة والإرشاد.
Wanda ya samu tamkini a cikin sanin Allah da kuma al-irshad. Sanin Allah daban, irshadi daban. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala zaka ji na cewa akwai wanda yake misali arifi ne, amma ko misali yana da kusuri a wani gaba, da haka misali irin shi sai dai ya amfanar da kansa shi shi kadai. Shehu ya magana irin sa, na san duka an san wajen. Akwai wanda misali zai amfani kan shi ya amfanar da wani, akwai wanda shi amfanin zai takaita a kan shi, in wani ya bi shi batar da shi kuma zai yi, tare da kuma shi din ya san Allah din. To haka misali martaba martaba ne, hawa hawa ka Allah ya ije su misali a cikin niyabanta Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
له الإذن التام.
To sai ya zama kuma yana da izini cikakke, imma izinin min hadratul uluhiyya bi wasitati Rasulullahi sallallahu ta'ala wasallam nauman aw yaqazatan, ko ya ga manzon Allah misali kamar yadda ya faru da Maulana Musida Abdulkadir Jilani, ya ce ya ga shugaba sallallahu alaihi yake cewa ya ibnaya, tashi kai magana, ya ibni afwan. Sai ce ya Rasulullahi, a cikin malaman Bagada da me zan faɗa masa? Yace tashi ka faɗa, ni na ce ka. To misali kaga daga nan ne aka yi mai izinin ya tashi, kamar yadda ya faru da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu lokacin da yake kora mutane, yana kora mutane cewa kada su zo wajensa. Sai na Rasulullah ya ce to ai kai ne babul wuluji, ko kai ne kofan saduwan, ai to in ka kore ta ina za a sadu? To misali kaga wannan izini na hadara muhammadiya, imma nauman au imma ya kazata. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala zaka ji na ce abu guda biyu duk wanda ya tasaddi ma aiwatar da su ba tare da izini ba, to yusha alaihi su'ul khatima. Da'awan mashiha, mutum ya da'awan shehantaka ya ce shi shehi ne, ko kuma da'awan ma'arifa shine wulaya na irshadil haqi. Duk wannan abu guda biyu ba a da'awansu. Duk wanda ya da'awansu, to in ba inaya rabbaniya sadiqa tare da shi ba, to ba zai cika da imani ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
الخاص لتربية.
Yasa abin sai ga irin wannan zamani namu abin da ban tsoro, abin da ban tsoro, abin da ban tsoro. Shi yasa misali a can a cikin Sahihul Bukhari da zaka ga yayi babin man kazzaba alayya ko da ya tashi kulla babin sai kulle da hadisin Aba Hurairah nan da manzo Allah yake cewa man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa fa inna shaytanu la yatamassalu bi. Wai ma'ana bayan ya koro maka maganganun su sauran sahabbai da suke cewa man kazzaba alayya muta'ammidan, to sai ya kulle maka sabid da tamkinin shi Buhari akan ganin annabi a halin yaqaza da ganin annabi a alamin naumi ba su da bambanci, amarin da iri ɗaya ne. Da haka misali kamar yadda ya haramta kai mai ƙarya a alam irin wancan, to haka ya haramta kai mai ƙarya irin wancan alamin. Dan dai akwai wanda za ga misali zai ce ya ga annabi ya ce mashi kaza, ko kunyan manzon Allah baya ji, musamman irin wannan zamani da muke ciki, kuma alhalin ƙarya ne. Amma kai da aka zo maka da maganar kakka ƙaryata. Mutum ya ce ya ga manzon Allah, kakka ƙaryata shi. Sai dai misali abin da arifan suke faɗa, Akwai abin da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam zai faɗan ma mutum, shi ɗin ya gani a bacci, amma kuma wani abin yake nufi daban. Dan misali za a ga kaman wancan mutumin da ya taɓa ru'yan ma'aiki alaihi salatu wasalam, wadda Izzu bin Abdussalam ya kawo shi, ya ce ya ce mashi ya je waje kaza ya haƙa, idan ya haƙa kanzi ne ba zakka. Da ya je sai ya haƙa kuma ya ga yadda adadin da ma'aiki ya faɗan masa. To sai kuma hankalin shi ya dawo jikin sai ce, to ma'aiki ya ce min in na haƙa na gani ba zakka a mafarki, to kuma a zahirin shari'ansa wanda ya tafi ya ce kanzi na da zakka, ana cire mashi kaza. To sai abin sai ya rudar da shi, duk malamai sai suna mai fatawa ba zakka, amma shi bai samu natsuwa ba, saboda dama ya ribuka ila ma la ya ribuka. Sai aka haɗa shi da Izu bin Abdullah, ya ce mashi akwai zakka, ya cire haƙƙin da ke kan in mutum ya samu rikazi ko ake kiran shi, ya cire wannan haƙƙin da ake cirewa na humusin rikazi. An ce daga baya sai ga ma'aikin sai ya ce daman sa shi aka yi a sikeli, yanda dai misali labarin ya zo. To irin wannan matsalan, kamar yadda za ga ai su a rufai abin da suke cewa, duk abin da kai idrakin shi za ka ji na ce maka wa inna ila rabbikal muntaha. Idan Allah yana son ya ba bawa hijabi a tafiyan shi sairin shi zuwa ga Allah, to akwai hanyoyin hijabi da daman gaske. Wani sai Allah ya kwararo maka mutane, ya dinga kwararo maka mutane, sai mutum ya riƙa ganin kaman ko ismin lala azamin shi ne, ko kuma misali ya kai ne. To sai ya tsaya wajen islahin wannan sai ya raba shi da Allah. Sai ga idan zai yi wani ibada, zai ibadan dafa in kar a rusa mai mutane, bai da lokacin saduwa da Allah da zai ma Allah hidima. Wani sai a buɗe mai kofan mafarki, ru'yal manamat, kaga kaza an gama kaza, ai mun kai, sai tsaya, sai a bar shi da nan, sai serin shi ya tsaya, ai an ga kaza a kanmu. Wani kuma sai a buɗe mashi kofan ma'arifa ma, ya zama na yana talaffuzi da haƙa'iku da raƙa'iku, kai ka ce wannan abin ana masa ilhamat, amma hijabi za a sa masa. Allah yana ma bayi hijabi ta inda baka zata ba, saboda ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu. Kana nufin a kafiri kawai Allah yake wannan magana? Fa muli lahum inna kaydi mati. To a rufai duk abin da Allah ya kuraro mu sai ce Allah mu dai kai muke nema, kai muke so. Duk abin da Allah ya koro maka a matsayin imtihani, Allah ni dai zatin nan naka nake so. Allah zai ce maka abin da wahala fa zai daga nan sai ya ɗauke wancan, sai a kwararo wata musiba, kila a kawo ma ciwo, ko kuma misali a kwararo maka talauci, wai Allah ya ga da gaske ne da awan cewan shi ɗin kake son shi kake so. Sai an kai inda Allah ya tabbatar tare da ya sani azalan cewan zatin nasa ita ce muradinka. To daga nan kuma Allah maɗaukin sarki sai ya maka mazahirin duk abin da yake ma zaɓaɓɓun bayinsa. Ai ya zo a cikin labari ana cewa yadda Allah ya halicci alam ya kaza ya kwararo musu kaza, wannan suka fashe suka yi wajen aljanna ko wannan, sannan Allah ya halicci wuta, wancan suka fashe don tsoron wutan, Allah ya yi kaza, waɗanda suka rage ya ce kuya ba za ku ta ka ce Allah mu kai muke so a yi. To kwatankwacin misali irin wannan shi yasa za a ke cewa almutamakkin fil ma'rifati wal irshad, wanda ya sa misali tamkini a ma'arifa da irshadi, lahul iznu kamil kamilul khas, yana da cikakken izini khasi. Dan da yawa akwai izini na takarda, akwai izini na hadara. Akwai da ga yana da izinin hadara amma bai da izini na takarda. To wanda ke da izini na hadara ko bai da izinin takarda ta wadatar da shi, sai dai amma a wajen shiryarwa ba ba da ɗariƙa ba. Ina fata an fahimta. Amma wajen ba da ɗariƙa a sai da izini wanda yake misali wasilin izini wani an wani an wani an Shehu Tijjani. To irin wanda suka samu wancan izini na hadara ba su da izinin takarda, in kana zuwa da su za ka amshi ɗariƙa sai su ce to za su kai ka wajen wani ka amsa. Amma wajen saduwa da Allah da ma'arfa a wajen su za ka samu abin da kake nema. To idan mutum ya haɗa duka, yana da izini misali in takarda an mai ijaza daga wani zuwa ga wani na cewa ya shiryar da halittu, hadara ta ga ya cancanta da ya shiryar din, sai ta yi masa izini hasatil izini daga hadaran zati, imma ta hanyar sayyidina Rasulullahi kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, ko ta hanyar Shehu Tijjani ko.
Ko ta hanyar na'ibinsa shine khalifa, cewan kai ɗin nan zababbe daga wajen mu, ka shiryar mu Allah da bayinsa. To in mutum ya hau kan izini, in duniya sun taru ba za su iya sauguza shi ba. Kaman ya faru da mun gani, akwai wanda ya yi da'awan kirya da shiryarwa, amma yanzu abin ya zama kamar labari. To akwai wanda zai ga cewa ni yanzu na kai, saboda yana gani ya kai martaban wani ilimi ko ya fahimci wani abu, shi kuma shiryarwa ba ilimi ba ne. To idan mutum ya hau wannan, sai ya kasance ya hau haɗari, sai zama na ƙarshen al'amarin sai Allah ya ƙwace izzan nasa, sai a sanya ma jin kai, jin riƙa, jin isa, sai Allah sai tanassulin wannan sirrin da yake tare da shi, sai lamarin nashi sai ya watse. Yanzu misali, lam ka kawo ka lura da al'amarin Shehu radiyallahu ta'ala. Wani daga cikin sadatinmu yana cewa watan ya je Kaulaha, ya ce al'amarin wula, ya ce zuwan shi Kaulaha abin ya ba shi tsoro, ya ba shi mamaki. Ya ce yanzu fa shehun nan yana kwararan kimanin shekara 45 ne da komawa ga Allah, amma rugugu kake yi ka tara kuɗi ka je ka sai tikiti ka je ka ziyarci raudansa. Bai bar wasu cewan a faɗan maka ba, kuma kai da shi ba gaishe ya faɗan maka ba. Wannan in ba wulaya ba ya za a yi haka? Mutane nawa suka yi zamani tare da shi daga zamanin zuwa yanzu da da'awan ilimin ko da da'awan wilaya ba samu haka ba. To shine ma kana lillahi dama wattasal, wa ma kana li ghairi in kada wan fasala. Na'am.
للتربية والإرشاد.
Wanda yake da izinin tarbiyya da shiryarwa.
ولا أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا.
Ka ji fa Annabi Musa ke faɗa haka. Fa hal attabi'uka ala an tu'allimuni mimma ullimta, sai ce rushidan.
الذي يوصلك إلى ملك الملوك.
Shi wannan shehin shine wanda zai sadar da kai zuwa mamallakin masu mulki.
ويريك عيوب نفسك.
To wancan shine wusuli, nan kuma shine tarbiyya.
نعم.
Tarbiyya wa yurika uyubu nafsika, ya riƙa nuna maka aibobin kanka, yana kwakwance ka ɗaya bayan ɗaya, in ma ko da zance ko da hali, ko da zance ko da hali, yana kwance maka aibobin kanka, girman kai, jin isa, jin riƙa, sai mu ananiya da makamantan irin wannan, sai ya mai da kai baka jin komi sai ubudiyya mahalan. Na'am.
كي تصفو لدخول الحضرة.
Dan ka samu tsarkin shiga hadara, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. In dai da raguwar najasa na datti a tare da kai, ba za ka shiga hadaran Allah ba. Na'am.
أيها المريد.
Ya kai muridi.
إذا وجدته ملك نفسك.
In ka samu irin wannan shehi, to malliku nafsik, ka mallaka mashi kanka.
واترك تدبير معه.
In kana tare da shi, kar ka sa hankalinka da hikimanka, shine misali war da shi haka ko walau abkaka. Na'am.
ولازمه في كثير من أوقاتك.
Ka lazumce shi a mafi yawancin lokutanka.
مع كمال الأدب لحضرته.
Tare da cikan ladabi mahadaransa.
ثانيا فيه.
Kana mai ƙarar da kanka a cikinsa.
لأنه أبوك روحي.
Dan shi ne babanka na ruhi.
ولا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
To ka ji abin da Sayyidina Hidir yake faɗan ma'anai Musa, kar ka tambaye ni wani abu sai in na baka labari. Ma'ana shine faniyan fi cewan tsakaninka da shi shine misali kawai kana mai runkusawa a gabansa saboda Allah kake nema tare da shi. Na'am.
أيها المريد.
Ya kai muridi.
إذا أردت الفلاح.
To bayan haka in kana neman gyaruwa da zama na Allah.
صاحب شيخك لله بالله في الله.
To ka kama abuci shehinka dan zatin Allah, kar ka abuci shehinka dan yawan almajiransa, ai mun fi kowa yawan almajirai. Kar ka sahurci shehinka dan yawan tarin karatunsa, ai ya fi kowa tarin ilimi. Kar ka sahurci shehinka dan misali iya zancensa, ya fi kowa iya ta'abiri. A'a, dan zatin Allah, saboda Allah yana iya ijiya inda baka zata ba. Allahu alamu haisu yadda ala risalata. Inda kake tunani sai ya zama na Allah ba nan ije kayansa ba. Na'am.
لا الغير.
Kada ka abuce shi dan wani. Shi yasa misali kamar kisan da Shehu ɗin nan yake kawa na mutumin da sun dawo tafiya da shi da shehin, sai ga wani tsoho an cakume shi ana ta duka, ana ta duka. Shi kuma ya zauna da shehin ismullah al'azamu yake gaba. Sai ce wallahi da ina da ismullah al'azamu da nemo wannan bakan addu'a. Sai shehin sai ya dariya, sai ce to ka san shi wanda ake dukan? Sai ce ni ma shi ya lakana min ismullah al'azamu din. Kaga shi saboda ya kai kamala yana ganin kayan Allah da tasarrufatin Allah, Ba zai yi bakan addu'a ma kayan Allah ba. To shi yasa misali sai yake takawa a sannu a sannu. Kaga daga nan sai gane Shehu ya kara kawo wani kisan wanda ya sa mishi kaya a tulu ko ya ce kar ka buɗe. Ya ce to a bani abu a ce kar in buɗe. To kusan misali kwatankwacin haka. Na'am.
لأن صحبة لله هو المراد.
Zama da shehi dan zatin Allah shine abin nema.
واجتهد في خدمة شيخك لله.
To sannan misali can inda shehi ke faɗa a cikin Ruhul Adab ko wajtahid fi hidimati shehikan lahi, kai bakin ƙoƙari wajen yin mashehin ka hidima dan zatin Allah, kai tanalu min barakati, dan ka samu albarkan shehi din.
كي تنال كي تنال من بركته. ما
Shehu Gibrima yana cewa albarakatu tushtara, eh, albarka siyanta ake. Na sai na rasula yana cewa ma na fa'ani malu imri'in qattu misla ma na fa'ani malu Abubakar. Yace ba wani mutum da dukiyansa ya man amfani sai dukiyan sai na Abubakar. Yace ba wata hannu da ta mana wani iman da ba za mu biya ta ba. Yace sai Abubakar shi shi kadai. Mene ya faru? Ya ce ya Rasulullahi, hal ana wa mali illa anta illa laka. Yace ya kuka, ya ce ya Rasulullahi, to da inda dukiyar nawa nawa ne ai naka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وما أنفقتم من شيء فإن الله يخلفه.
Duk abin da ka ciyar dan Allah, to Allah zai musanya maka shi.
ما كان لله دام واتصل.
Yanzu dai Kalla Shehu Sani Awwal, idan hidima ya taso yakan ba da jinginan gidansa ya je ya mashehu hidima, albarkan bai biyo shi ba. Shek Yahaya Jibiya, an ce wata ran ana zaune gaban shi a Tiko Radiya, an aiko kuɗin cefane, ba abin da za a yi cefane. Sai Shehu Yahaya Jibiya ya tashi, shi a Tikun ya san hali, ya san, sai kira sai ce ina haka? Ya ce shi ana neman hidima a gida, muna zaune ne amfani mu, zan je in ba da jinginan kaina ne in aiko ma da kuɗin. Shek Yahaya Jibiya kenan. Wallahi rijalu ko in ji Sadatu. Na'am.
ما كان لله دام واتصل.
Abin da ya zama na Allah a zatin Allah, abin zai dawwama wata san. Na ji Maulana Sidi Hamal yana ban labari wata ran, yana cewa wani daga cikin wanda suka zauna da Shehu Dahiru a Kaula yake ba shi labari. Ya ce lokacin suna ne, ya ce yana noma a gonar Shehu Ibrahim, hannunsa haka take tsatsagewa tana jini. In ta jini sai ce Allah na gode maka da ka jinin ta hannuna a gonar Shehu. Ya ce wanda abin ya faru tare da shi ya faɗa min sunansa ne na mance. Ya ce shi ke faɗa masa, ya ce haka hannunsa take daddarewa take ji. Sannan kuma ɗaya daga cikin yayan Maulana Mushi Abdul Fatai ya bani labari ke cewa shehi idan ya je Kaula, yana sauka a Kaula, ya je gidan sai ya Ali ya kai hadiya, zai ce masa ya Ali to kar a kai ma Shehu sai na riga na tafi gona. Saboda in an kai ma Shehu kafin ya tafi, Shehu baya barin shi ya je gona saboda yana jin kunyan manzon Allah intisabin jininsa. To shi kuma sai ce kar a faɗan mai sai na riga na tafi gona. Idan ya ko ya je gonan, in an kai saƙon zai ce a ce ya dawo. To misali haka an ce yana da wani hali, sun faɗan mana cewa a Najeriya kaf kar ka cire kowaye komai alaƙansu da Shehu Ibrahim, ba wanda Shehu ke keɓantansa da ambato na musamman kamar Shehu Abdul Fatih. An ce Maulana Mushi Ali Harazimi radiyallahu ta'ala anhu, wata daga cikin ƴar uwansa ta yi mafarki take cewa ta zo ga shi ga wani balarabe ga wani bakin latani siriri, sai ga Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da wani balarabe ya fi su kyau ya fi su haske. Sai shi Shehu Tijjani da riga a hannunsa, rigan zai cire ya sa ma Shehu Ali Harazimi. Sai shi balarabin sai ce a'a, sai ce wannan za a sama. Sai mafarkin yau ta sake yi, jibi ta zo take faɗan ma Shehu, sai wani ya sake zuwa, sai wani ya sake zuwa, sai wani ya sake zuwa. Sai ce to alhamdulillah. Ya ce da Madiba Jilani na rayu to Adamawa za mu je, shi ake nufi da wannan farkin. To wannan farkin ba wanda ke da wannan sifan su shi Abul Fatih. Ya ce haka ya sa a ɗauko mota aka tafi sai Maiduguri, ce mun zo mu sallama muku dubaniyan kai, kuma mun sallama shi. Ya ce a ba wani, ya ce a na gani ai na sani. Sai ce to shi kenan a bar magana. Eh, lamari irin nasu na bayan Allah. An ce ya taɓa zuwa da hadiya Kaula. A lokacin da ya je da wannan hadiyan, gwamnatin Najeriya ba ta da wannan kuɗin. Sai sa shi Gibrima kan ce albarka ta tushtara. Shi ma kamar yadda na sha kisan shi shehin lokacin da aka ce su an bitil, ɗaya daga cikin ayansa ya ce shi kai ne da bitil, ya ce ban taɓa roƙa ba, ban tsammana ba. Sai ce amma na san zan yi albarka.
Yace tunda na bi masu albarka, na san zan yi albarka. To haka misali nan shi yasa wa ma anfaqtum fi shay'in fa inna Allah ya'lamu. Na'am.
وإن لم تصحب شيخك لله
Lam tanal shay'an min walau 70 ama aw walau kunta ma'ahu 70 ama. Idan ka zauna da shehinka ba Allah ba, ko shekara 100 za ka yi da shi, ba za ka amfani komai daga cikin sirrinsa ba.
وعليكم أيها الشيوخ والمقدمين.
To sannan shehunne da mukaddamai, nasiha na gare ku.
لا تجعل أمر الطريقة والعبادة تجارة ولا تكسب.
Wal ibadati tijaratan wa takassuban. Kada ku sanya al'amarin ɗariƙa da ibada ya zama kasuwanci da sana'a. Eh, in mutum na neman kuɗi ya je kasuwa, kar mu ta shehi ya zauna a gida da tunanin ya mai da hanyar Allah hanyar neman abinci. A'a, wannan al'amarin hadiya daban, al'amarin hidima daban, amma kar ya zama shine muradin shehi. Saboda misali muridi ya ga shewa ne ya hau mota, shewa ne ya sa riga, shi ma zai tsaya ya ɗauki tasbih ya kama hanya don shi ma a riƙa masa irin wannan. A'a, don haka misali Shehu ya zo Kano, yake tambayan su wannan kisan dukan mun sani. Yace ma Shehu Gibrima mai ake, ya ce kaza, ya ce ka ƙara sana'a a hada da wani abu, yake harkar littafi. Yace ma Shehu Atiku ta ce shi dan majalisar sarki ne, ya ce aka ƙara wani sana'a. Eh, saboda malami in ya wadata yana da sana'a, to zai iya tsaya ma gaskiya, zai faɗa gaskiya. Amma malami in ya zama ɗan maula, balantana shehin tarbiyya, a ce ya zama ɗan maula bai da sana'a, jira yake, to sai zamana ya zama mudarati, ba zai ji tsoron Allah ba, zai ga ɓanna zai tabbatar da ɓanna, zai ga gyara ba zai iya gyarawa ba. Da haka misali wannan shi wancan al'amarin neman albarka daban, to shi ya kasance ya wadata da hidimansa don zatin Allah. Yanzu misali sai Abdulkadir nan namu babban ɗan kasuwa ne, kowa ya san shi. Su shi Abubakar Cota manomi ne, hasali shi kan shi Ibrahim ɗin noman da yake ya isa ci da kaula ga baki da. Shehu Tijjani ko in ana maganin kuɗi wajen Shehu Tijjani, fatauci ake masa har ƙasashen gabas. In ba kuɗi ba a ce raƙuma 700 ko 70 su ɓace, raƙuma 700 ko 70 su ɓace, wannan kuɗin yanzu ko raƙuma bakwai aka baka ya ishe ka jari. Wani ya taɓa cinye kuɗin kaf, almajirai hankalinsa ya tashi, Shehu ya sa a kira shi ya ce na yafe maka dan zatin Allah. Shehu zai wuce wata ran tafiya ya kama shi, da tafiya ya kama shi sai wani cikin mutane, shi dai kawai ya ga bayan Allah ya musu walima a hanya, ya musu walima a hanya, bai ma san waye Shehu Tijjani ba. Wannan abin da ya ma Shehu Tijjani ya ji daɗi. Bayan Shehu ya koma gida ce a kira shi, ce ka gane mai ce kai ne kai mana kaza, ce ya ce to duk kuɗin nan garken nan gabaki ɗaya ka tattara ka tafi da suna baka. Ya ce kuma duk shekara ka zo za mu baka irin shi, duk shekara ka zo a baka irin shi, saboda karamci na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Na'am.
ولا أمال الخير شبكة.
Kada kuma misali mutum ya ɗauki aikin alkhairi a matsayin tarkon neman abinci. Na'am.
وليكن أموركم لله.
Shehunne da mukaddamai lamarinsu ya zama dan zatin Allah, shiryarwansu da al'amuransu dan Allah.
لا الغير.
Na'am, ba dan wani haka ba.
والآخرة خير وأبقى.
Ai Allah ya ce a faɗan musu lahira ta fi duniya.
لأن الدنيا دار الغرور.
Darar Gidan duniya gidan rudi ne da yaudara.
والله خير وأبقى.
Allah shine mafi wanzuwa da alkhairi.
والحمد لله أولا وآخرا.
Godiya ya tabbata ga Allah farko da ƙarshe.
ونشكركم الله.
Muna sa Allah ya gode muku.
الذي لا إله إلا هو.
Wanda ba wani Ubangiji sai shi.
على سعيكم مرضى.
Akan kaiwa da komowan da kuka yi wanda insha Allah zai zama yardaje.
واجتهادكم المرتقى.
Da ƙoƙarin da kuka yi wanda zai zama muku sanadiyyar samun irtiƙa'i.
وجزاكم الله عن خدمتكم.
Allah ya saka muku hidiman da kuka yi majanabin sai na Rasulullahi Mafi alkhairin sakamako.
خيرا. وأن يرفع عنا وعنكم الحجاب.
Allah ya ɗauke mana da mu da ku dukkan hijabi.
حتى نشهده بذاته.
Har mu shuhudin zatin Allah da zatin Allah.
في كل وقت.
A kowane lokaci da kowane hinin.
ويرزقنا وإياكم رضوانه.
Allah ya azurta mu da mu da ku yardansa mafi girma.
ورضا النبي صلى الله عليه وسلم.
Da yardan annabinsa.
وآخر دعوانا أن الحمد لله.
Ƙarshen da'awanmu shine alhamdulillah.
أخوكم في
Ya ayyuhar raji wusulul rabbihi alayka bi zikrillah haqqan dawami. Na'am.
نعم.
Ya kai mai kwaɗayin saduwa da Ubangiji.
عليك بذكر الله حقا.
To ina maka umarni da ambatan Allah da gaske.
دوامه.
Kuma ka dawwamar da zikirin.
بذكر إله العرش
Da ambatan Ubangijin al'arshi ne tabka kake wanzuwa.
وترتقى.
Kake hawa martabobi.
إلى
Ya zuwa ƙololuwan martaban sanin Allah.
تهدى وتهدى.
A shiryatar da kai ka samu shirya.
فصاحب ذو الصدق
Zau sirikin rijali, ka aboci ma'abuta gaskiyan mazaje.
وسلم انقياد.
Ka sallama musu igiyan jan wuyanka.
فالتدبير منه.
Kulawa ya zama daga gare shi.
فتعلمي.
To ka san haka.
تأدب.
Kai ladabi.
فإن الأدب جوهر السر.
Dan ladabi a nan ake samun jauharin sirrinsu.
فلا وصل من لا أدب منه.
Malla adaba Ba saduwa ga wanda bai da ladabi.
أهي.
Fahim.
Fahim.
Dan uwana, ka fahimci haka.
وحذر
Shururin nafsu, ka kiyaye sharrin nafsu.
من سيري.
Daga a tafiyanka.
يا له سرور الحياة.
To ya farin cikin a farin cikin rayuwar wanda yake a sharrin nafsu din.
نعم، الروح في قتل النفس.
Wadda misali ita ruhu tana yanzuwa ne cikin kashe nafsaniya.
نعم، حق قدري ومقداره.
Na'am. Ya Mali khilatin, ya shugaban talikai, ba ni da wani hikima.
يا سيد الكونين. إلا الوقوف ببابكم.
Ya kafi ni, sai dai tsayuwa na a kofan ku, kasancewa hadimi ya ishe ni.
أنت الرجاء.
Ku ne abin ƙauna.
وكل باب
Kowane ƙofa, ya Rasulullah, a kulle yake.
إلا الذي في راحتيك الباقي.
Baki al'awan abin da ke tafinka, ya Rasulullah, shine wanzaje.
إن لم تصلني ويهتي.
Tasilni wayahati. In dai har baka samu sadar da ni da igiyanka ba, ya Rasulullah, ya kai cona.
يا ذا
Ya zaniyan kafa na.
حاشاك.
Ya Rasulullah, ba halinka ba ne. Ya zal judi, ya ma'abucin baiwa, kai ne sa ƙauna na.
Ya
Hakan alhamdulillah, assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, lokaci ya tafi, masu tambaya su yi haƙuri insha Allah. Amin dan sai da tsada. Za mu dawo kan menene masu sunta jawahir rasail insha Allah. Alhamdulillah. To kwanan nan malam ya mance na.